Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban yo kisan ba.
Ai ni samun ki alheri ne. Ki dubi yadda soyayya ki ta canza ni daga ƙazamin mutum ta maida ni mutum tsaftatacce. Ke ni yanzu duk duniya ma akwai wanda
Wannan ɗan iska. Ba komai. Kike da wannan ɗan iska?
Sako yake bani.
A ba Jamila. Mahaifinki ne ba. Kaɗa mishi gaskiya, baba. Kawai ni da ita mun tsunduma ne cikin soyayya. Ita ce zaɓi na, ni ne zaɓinta. Kawai ka yi haƙuri, Allah ya yi.
Gaskiya yake gaya min abin da kike kenan? Wai abin da kuke yi kenan?
Ka yi haƙuri kawai. Siriki na ne kai, na wuni.
Ya ki ƙyale ni da yarinyar nan.
Me taimaka? Za ka kashe ta ne?
Yarinyar nan ba ta da mutunci. Hanyar da mutunci ya biyo ba nan ta biyo ba. Ba abin da ya gama ta da mutunci. Yaron nan, la'anannen yaron nan, tsinannen yaron nan, tambaɗaɗɗen yaron nan, shi ne zan je in same su da shi a ƙofar gidana? A ƙofar gidana?
Fito ma a mutum, me kake faɗa?
Yo, a nan garin waye akwai wani tambaɗaɗɗe wanda yake kuma da abin haushi, akwai wanda ya wuce ɗan Bala? Ɗan Bala fa na gansa da shi.
Ɗan Bala?
Wai yarinyar nan tana buɗe baki tana ce mun wai shi yana buɗe baki yana gaya mun cewa wai ita ce zaɓinsa, shi ma shi ne zaɓinta.
Gata? Jamila, baki yi wa kanki adalci ba, kuma baki mana mu iyayenki adalci ba. Dai kika zabi ɗan Bala shine mijinki.
Me illan soyayya na da ɗan Bala? Me yasa ɗan Bala ya zama abin kyama a gurin mutane?
Saboda ba shi da ali kuma ba shi da tarbiyya mai kyau.
Wallahi ya canza. Duk wani mugun halinsa da kuka sani a gari, wallahi yanzu ba haka yake ba. Ɗan Bala ya canza komai nashi, ya koma yin abu kamar na mutanen arziki.
Ki rufe man baki mara hankali. Inda ya canza halin, ai yayi ne saboda ya yaudare ki. Amma ba a cikin zuciyar shi yake son ki ba.
Wallahi har cikin zuciyarsa ne. Wallahi mama, ya canza. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Kin san ina son shi, ki taimake ni.
Zai fi maki sauƙi ki ajiye soyayyan nan a zuciyarki, saboda da ni da mahaifinki ba za mu bari ki aure shi ba. Ni kuma na son gaya miki, daga yau na aramta maki ki tsaya da shi ki kula shi.
Ki daina kuka, Jamila. In ɗan Bala rabanki ne, ba mahalukin da ya isa ya dakatar da shi. Kin san rabon wani baya wucewa, in dai har rabonki ne ɗan Bala ya zama miji a gare ki, wallahi ba wanda ya isa ya dakatar da shi sai Allah.
Babu wani mai ƙwaƙƙwaran hujja da zai ce yau kar in auri ɗan Bala. Ni Jamila, ni ce 'yarsu. Shi kuma ɗan Bala ba nasu ba ne. Da a ce yau ni ce na lalace, shi kuma ya zo a shirye, da yanzu suna zumuɗin ɗauka na su bashi.
Jamila kenan, ba kowa ke hangan haka ba. Dan soyayyan shi ta yi zurfi a cikin ranki, shi yasa kike kallon abin da haka har kika masa uzuri.
Lafiya kike kuka, Jamila? Ki haƙuri Rabi, ganin hawaye idanta ne ya sa ban miki sallama ba. Me ya fa samu Jamila na ga hawaye idanta, Rabi?
Soyayyan wani ne ya mamaye cikin zuciyarta take ƙoƙarin mallakansa, kuma aka ce bata isa ta mallake shi ba.
Waye wannan?
Ɗan Bala.
Ɗan Bala kuma? Shin Jamila, rasa masoyi kika yi ko shin rasa gane masoyinki kika yi kika yi kanki wannan zaɓi?
Ka san shi so gaban jini ne, babu ruwan shi da hali, ko kyau ko kuma tarbiyya. Da zaran jininku ya haɗu, shikenan za ku ji kuna ƙara ƙaunar juna.
Wai shin wannan wace irin kaddara ce Allah ya jarrabe ki da ita, kamar yadda ya jarrabi masoyinki da ita?
Ƙaddarar da masoyana za su ɗauka ita ce haƙuri, sannan kuma su ci gaba da yi min addu'a. Allah ya bani masoyina ɗan Bala. Kar ka ɗauki tsana haka kawai ka ɗaura mana akan soyayyan ɗan Bala.
Ai abin ne daban haushi daban takaici a ce kamar ke za ki tsinci kanki a cikin wannan hali.
Da dai ka daina matsuwa da kanka, ina ganin da zai fiye maka, don ita kaddara ta soyayya tana iya faɗa kan kowa.
Ni wallahi mako baki san wani abu, babu abin da ma ni ya fi damuna irin daga zarar an fara kushe ɗan Bala shikenan sai ni kuma kawai in ji son shi ya ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata.
Kin san dai ina son ki, kuma ba na son tarayya ki da ɗan Bala, ko?
To, idan yanzu kai baka son tarayya ta da ɗan Bala, eh, Ashiru. Ai Allah na son tarayya ta da ɗan Bala. Ai ni da Allah na dogara, dama ba da kai ba.
Allah sarki Ashiru, da za ka rabu da Jamila ka dawo gare ni tunda ni ke son ka, da dai ina ga zai fiye maka.
Ai shikenan, sai ki je ki aure shi tunda ke kin ga zaki iya.
Na ga zan iya.
Ni dai kan sai ɗan Bala.
Ya?
Ɗan Bala.
Ba
Ruwana da wadda kai wa alkawari za ka aura a birni. Matukan ni ne uban da ya haife ka, nawa zaɓin za a bi.
Haba malam, dan Allah kar ka ɗauki kai saurin ɗaukar hukunci irin haka.
Dakata, dakata, dakata. Idan ba za ki goyi bayana akan wannan magana ba, ki shiru. Umurni na baka. Jamila za ka aura, ba ruwana da wata Amina daga birni.
Kai, na ji daɗin wannan labari. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin da ka kawo.
Ai ba ke kika ji daɗi ba, ni na ji daɗi. Ai ni Malam Ibrahim yanda kika san ya yi min haji da Umar haka nake ji. Domin wannan abu da Malam Ibrahim ya yi, ba abin da zan ce mai sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Eh, wannan abu ya yi daidai. A kai Jamila, zo nan.
Kai, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da alheri.
Baratu. Kin san da zafi-zafi akan bugi ƙarfi. Ta faru da yau ta ƙare. Magana ɗan Bala babu ita. Mun riga mun yi miki miji.
Miji kuma baba?
Ƙwarai kuwa. Ɗan gidan Malam Ibrahim wanda ya karatu a Bindi shi zaki aura.
Wannan zaɓin iyayenki ne, mu dole ki hakura.
Ai ko mutuwa za ta yi shi za ta aura. Wato shi ne bayanin da nake miki.
Me yasa baka bijire wa iyayenka ba? Ka ce musu bara ka zo gurina ba.
Jamila, me yasa ki ma baki bijirewa naki iyayen ba? Ki gaya musu ba za ki iya rayuwa da wanda ba kya ƙauna ba, kuma shi ma baya ƙaunar ki.
Ni ma abin da na fito in faɗa maka kenan. Akwai wanda nake so. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina zuwa waje.
Jamila, ni ma abin da ya kawo ni na faɗa miki kenan. Ni kaina ba na ƙaunar ki, ina da wadda nake ƙauna a zuciyata.
Dan Allah, kai ne namiji. Me yasa ba za ka samu iyayenmu ka gaya musu kasu mana auren dole ba? Saboda wallahi zaman mu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Jamila, zan yi iya abin da ya kamata in yi. Saboda gudun kar su jefa mu cikin halaka. Wallahi Jamila, ba na ƙaunar ki koda da sakan ɗaya a zuciyata.
Kai kanka ka sani, kuma zuciyarka ta sani. Da ka san yadda zuciyata ta tsane ka, da ko sakan ɗaya ba za ka ƙara a nan gurin ba.
Ni wallahi ko ɗaya bana tunanin su.
Wato kina ji ko? Kullum ina tunanin ranar da soyayyar mu za ta bayyana a fili. Ni na san ranar za mu ga ɗimbin mahasada.
Ni bana mata su. Kwata-kwata bana tunanin su.
Allah?
Wallahi tallahi. Ai ni tun da ka riga ka min abin da nake so, ka riga ka gama mun komai. Babu wanda zai raba ni da kai.
Ni fa a duniyan nan me ba zan maki ba. Ai duk abin da kika ce kina so in baki ko kuma kina so a gona, da gudu zan maki. Sai dai sahibata.
Babu abin da nake tsoro. Shikenan, daga yau ma za ka fara zuwa gidanmu.
Allah na gode maka Allah, Allah. Sahibata, me kike so in riƙo maki na tsaraba idan zan zo?
Ko me ma ka zo min da shi, duk abin da ya ma.
Allahu akbar. Allah la ilaha illallah. Muje muje muje. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Ai na zama zakir.
Ka sa na ji daɗi.
Gaskiya abokina, har yanzu da sauranka. Wai a ce duk cikin unguwan nan baka da budurwa ta gaske?
Gaskiya ne kuma fa Sadiq. Sai fama yake da wasu 'yan jagaliyar 'yan mata a unguwa yana yawo da su a layi. Ko kunya ma baya ji. Ya kamata ka gina soyayyar ka gina zuciyarka da soyayyar gaskiya fa.
Gaskiya da abin da kuka faɗa. Ni ma kamata na shigo cikin garin nan an yi wani tafiyar da ni. Amma matsala ta mata tsoron su nake yi. Ni na rasa da wace ƙasa zan yi gini da ita domin gudun rushewa. Sannan kuma ta da cewa Sadiya tana bala'in sona.
Amma dai wannan abun kunya ne. A ce namiji kaman kai kana tsoron mata?
Haba abokina, tsoro fa ka ce. Ai ita soyayya ba abin da ya da haɗa ta da tsoro ko kuma jin kunya. Wannan ba dalili ba ne ba. Ya kamata ka sake tunani gaskiya.
Kai guys, gashi mun zo mun shagala kuma har lokacin bola yayi.
Ku tashi mu je ko?
Ka gane? Ni bari in je, bari mu tafi kawai. Ka gane ba damuwa.
Yau na fara ganin yarinyar nan, sannan idanuwa na sun tabbatar mu da cewar mai kyau ce.
Dai faɗi gaskiya abokina.
Ka san wani abu Sadiq? Yarinyar nan ta yi bala'in dacewa da Nazifi. Ya kamata mu bi ta a hankali mu gano inda gidansa yake.
Amma kun san saura minti 5 mu shiga sallah ko? Ya kamata mu yi tukuna kan lokaci ya ƙure.
Ba komai. Idan ke yana yawo zabo na yawo, wata ran za mu haɗu ta kuma zan yi mata bayani.
Bayanin me za ka yi mata?
Zuciyar ta kamu da santa.
Insha Allah za ta karɓi soyayyarka.
Sannu Sadiq.
A Amina, tsaya mana. Ki kaɗai ce? Ya ban ga abokin nawa ba?
Ai kai ya kamata in fara tambaya ina abokin naka. Na gan kai kaɗai ne.
A yau duk sun guje ni, ba wanda yake na a cikinsu.
Haba, ai suna yin ka mana.
Ke nake so ki dinga yi na, amma ke ma ba kya yi na, kamar haɗa baki kuka yi.
Ina yin ka mana.
Ta yaya zan gane haka?
A kullum ina zo zan rinka tambayan ka. Hakan yayi?
Bai yi ba, sai dai ki bani lambar ki saboda in dinga kiran ki in yaso na zo muna gaisawa.
Namba ta kuma?
Da matsala ne hakan?
A'a.
Kar ki damu Amina, dan na ce ki bani lambar ki. Wallahi ina jin daɗin mu'amala da ke ne. Ba wai wani abu ba. Kin ga idan na zo ban same ki ba, da in ba kaina wahala in je nan in je nan, kin ga sai in kira ki a waya. To shikenan, idan kina ganin akwai matsala, good.
Na damu da ke, ita ma na damu da ita. Me yake nufi da waɗannan kalaman? Anya? A kaina yake magana tabbas. Sadiq kenan.
Abokina, wallahi wannan abin yana bala'in damuna.
To, menene kuma wannan abin da yake damun ka zuciya haka?
Yadda zan saka soyayyar wata a zuciyata in ja na ji ina marmarin har na aure ta.
Dan ƙari. Amma dai ka san babu ta yadda za a yi zuciya ta rayu da soyayya ba tare da abokiyarta ba ko?
To amma ta yaya zan samar da zuciyata abin da take so?
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ni na ji a jikina cewa tana tahowa.
Allah ko?
Allah abokina. Thank you. Dan Allah karki ce na cika ki da surutu.
Ina jin ka.
Gani ne kamar kina cin yanayin hutawa ne.
Me idon ka ya nuna maka?
Hakika na ga kamar haka.
To dama tsegumi da sa ido ne yasa kai min wannan tambaya?
Tabbas sa ido ne, amma fa na alkhairi.
To ita sa idon dama tana da alkhairi ne?
Hakika tana da alkhairi kuma da shi na zo gare ki.
To ina jin ka.
To ba ni minti ɗaya zan da an gaya miki. Aboki da an gama. Na je na same ta, ta ce ka je ka same ta. Kuma ta ce in ka je shawarar magana kuma za ta maka bayani da kanta.
Amma kana ganin ba matsala?
A babu, je ka kawai. Je ka kawai.
Bari kawai in je. Sannu ko?
Yauwa, sannu da zuwa.
Da fatan kin ji sako na gurin abokina.
Eh, ya gaya min wasu kuma ya ce sai ka zo da kanka.
Gaskiya ne, amma ina tsoron sanar miki saboda kada ki amincewa ban san ina sa zuciyata ba. Saboda zuciyata ta kamu da son ki tun tun.
Ni na gode. Ni ma na amince ina son ka.
Kai, na yi matuƙar farin ciki da kika amince da ni.
Hakan ne.
Da fatan za mu kasance a kodayaushe.
Hakan babu damuwa. Wai Sadiq, wace ce budurwarka?
Ni budurwata an mun ƙwacenta.
Amma ka bari baka kwato ta ba?
Tabbas ina da niyyar yin haka domin na damu da ita.
Da ka damu da ita?
Tabbas na damu da ita abokina. Kuma wallahi sai na ƙwato kayata.
To, Allah ya taimaka.
Sai dai ba hankali. Ka san fa kada fa wajen tsaya ne a samu.
A koda yaushe ina matuƙar farin ciki da samun ka da na yi a matsayin masoyi.
Nawa farin cikin a zuciyata ya yi kaɗan baki ya faɗe shi ko kuma ya misalta shi.
Yaya za ka kasance a lokacin da wata zuciya ta yi ƙoƙari ta raba ni da kai?
Amina, a rayuwa a yau ba na son wani abin da ya sa na rabu da ke ko kuma wani sila ya sa na rabu da ke. Don haka zan iya yin komai don na ga na mallake ki.
A kullum tunanina yanzu shine idan ka aure wata ba ni ba, to mutuwa sai ta fi min komai sauƙi a rayuwa.
Ai ba zan auri kowa ba, insha Allah.
Sai ni ko?
Sai ke ko rijiya.
Yalla bai na zuwa.
Zan je Kurmin Giwa.
A za ka samun ido kuma yanzu yanzu za ka yi.
Wallahi la ilaha illa huwa zan tada kayar baya.
Ci zazzafa na ɗan wanka na yanga. Samari na karɓi su watse kasuwa a yau a ce fa ban samu ba.
Ke rufe mana baki. Ni ta makwalla dube ni.
Zage ka. Hauka nake yi in zage ka kana. Hauka nake in zage ka kana da mun duka.
To ke kuma ce ya nake jin magana kamar ta mai koyon magana.
Motar ɗan abu wannan shi azabtar da mu in ga maka Allah na ɗauka ƴan hajjira zan zuwa kansa.
Zan ɗau mataki a kansa ba na wasa ba. Magana ta gaskiya.
Yaya babba.
Ga ka ka ba da ga kusurbe. Kuma kai ne direba. Amma mu wallahi mu gaba mu ce wanda muke motar wallahi ba mu da hankali.
Yaya babba bindiga yaya babba.
Ni gurgu na yi tagumi, mahauci ma bai tanka ba. Suna na Sarkin Fawa, saniya fa za na siyo ba tauri ba.
Kai ina mazan yau suke ne? Suna ina mutum ya zo shi kurmin giwa ɗan kai.
Kai dukkan fa wata ƙarya kuke ba. Da ka ce za mu je karɓowa.
Ɗan sholi fa ka burge ni, ilahu to fa zai shirya ka.
Aba, kai da za ki taimaka maki a wurin fa. Kawai shi kenan.
Ba za na iya ba.
Saraki ne fa ni jinku nake, haraji yau lallai ba za na bari ba.
Dole ni in je in zaga birni in ga abin da yake ciki kafin in zo in kwashe ku.
Haba Anti Jamila, ai so na yi mu tafi tare da ki, mu bar zazzafa a nan.
Na ruwanka da me zan yi Alhaji ko za ka samun ido kenan.
Dan abu in ka ban mu Allah ya tsine mana dan abu. Wallahi tallahi sai dai kafa ɗaya mai lafiya wallahi mu ƙara guntule ta.
Banza ba ka zama haka. Haba.
Hamza, ka san ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba.
Dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke.
Hamza, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi.
Sai ba.
Umma ya zalunce ni, Umma. Umma ya lalata min rayuwata. Umma zan mutu.
Ki tuna da alkawari.
Ta'azzara da yanayin fyaɗe da ya addabi 'yan matan wannan lokaci, ƙananan yara, matasa da masu shekaru matsakaita, hakan ce ta jawo hankula suka tashi. A ina za a samu a cimma wannan gaci a kuma daƙile wannan harka? Domin cimma gacin, Ashir International suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Mugun Jini.
Ko da za ki ɓoye kowa damuwarki, ni bai kamata a ce kin ɓoye min ba.
Da za ka iya daina tambayata, da ka rage min raɗaɗin azabar da nake ji a cikin zuciyata.
Ba zan iya ba sai ba. Wallahi ba zan iya jure ganin ki a yanayin da kike ciki ba.
Idan ka sake min magana sai na zage ka kuma na zage iyayenka.
Ba ta son ka kuma ba za ta aure ka ba. Asali ma an riga an ba da ita, akwai wanda za ta aura ba kai ba.
Allah ya wadarin wannan uban azzalimi irin shi. Maci amana, ka dinga keta haddin ya mace ka ce wai kai ne mahaifinta.
Idan kika kuskure kika zage ni a gidana, wallahi ranki zai ɓaci.
An zage ka din, kai waye da ba za a zage ka ba?
To na fuskanci baki da mutunci ko? To zan wulaƙanta ki.
Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Sabon Kafi TV. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa da zarar mun saki shirin mu domin ku samu kai tsaye.
Yau wa yake zuciya da ganin mai kyau irin ki? Da a ce batir ne a jikina, wallahi ina raɓar ki zan cazo.
Inna lillahi wa inna. Yanzu ɗan Ladi ne ya tafka irin wannan ta'asa.
Kada sake gani kun keɓe, kuma kai abun kunya ma kai da kake da karatu irin na barista ka zo kana na abubuwan.
Ni buri na rayuwarka ta ɗaiɗaice.
Na tsani mutum mai irin hali irin wannan. Wallahi duk duniya kowaye shi gaba ce mai ƙarfi a tsakanina da shi.
Mashiryin wannan shiri Gaddafi Razani Fage, ba da umarni Algumzak, Mugun Jini.
Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokonto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya?
Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba?
Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutu.
Haba Hasina.
Wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba?
Dala da malam dakata. Ai abin da ya fi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai.
Wace irin magana ce wannan?
To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san maka rashin mutuncin da ya faka.
Bariki ba te ba. In ba bariki ba ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mun magana?
Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi wallahi yanzu muka fara wasa. Za ku.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce